Tun bayan da aka soma gudanar da sintirin soja na musamman don fatattakar 'yan bindiga daga jihar Zamfara, ba a ji wani takamaiman bayani daga gwamnatin jiha kan halin da ake ciki dangane da nasara ko akasinta kan wannan sintiri ba. Gwamna Bello Muhammad, wanda a karon farko ya maganta kan wannan batu a wani takaitaccen jawabi da ya gabatar wa wani taron masallata a nan Gusau, ya ce sintirin na soji na samun gagarumar nasara.
Gaskiyar magana, suna shan wuta sosai. Yanzu haka jiya an turo kwamiti babba na a same ni cewa in tsagaita, kuma ana neman cewa don Allah don Annabi in saki a riƙa samun abinci da hetu. Na ce wallahi ba zan saki.
Gwamnan, wanda ya ce ba gudu babu ja da baya ga wannan sintiri har sai an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, ya nemi al'ummar jihar nan da su ci gaba da addu'o'in ci gaba da samun nasara.
Duk wata abu da Allah ya ce mu bi, mun bi, saboda mu mun iya kai mu. Yanzu abin da muke yi shine mu sada su da ubangijin su, su ansa tambayoyi ga Allah.
Alhaji Bello Muhammad, wanda ya ba da irin haƙuri da jajircewar da jama'a suka nuna kan matakai daban-daban da gwamnatin jiha ta bullo da su don magance matsalar tsaro, ya yi kira gare su da su ɗore da hakan har a isa a fagen barka.
Kuma ina nan tare da ku, ina cikin gida da kowa bai da waya, ni ba kun gaban da waya. Saboda haka mu sha wahala tare da ku, mu gudu tare, mu tsira tare. Saboda haka muna tare da ku in Allah da kuma za mu ci gaba da abin da muke yi ba dare ba rana, in Allah da sai Zamfara ta samu zaman lafiya.
Gwamnan to sai dai ya gargaɗi masu ƙoƙarin yin kutun gwila ga wannan ƙoƙari da gwamnati ke yi da shiga taitayinsu, kasancewar gwamnati ba za ta rangwanta ma duk wanda aka samu da hannu a wannan baƙar ɗabi'a ba. Jamilu Ibrahim Gusau,